Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan bidiyo ne wanda Sheikh Asadul Islam Abuja ya yi takaitaccen tsokaci akan dambarwar da take faruwa tsakanin Darul Hadis, wato makarantar da Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi waƙafi, da kuma wato iyalan shi malam ɗin. Lallai wannan bidiyo yana da muhimmanci domin shi malam ya ba da shawarwari masu amfani ga dukkanin ɓangarori guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita wannan dambarwa, Allah ya ƙara wato kare mutuncin iyalan Malam Albani Zaria, shi kuma Allah ya ji kansa da rahama.
Har ga Allah ban so cewa komai a kai ba, amma bisa yadda daga abin a media yana ta, wato tun abin yana ƙarami yana ta girma, abin yana ta girma har an kai matakin shiga kotu ko. So ni dukkanin ɓangarori na Darul Hadis ina mutunta su kuma ina ƙaddara su wallahi, kuma muna musu kyakkyawan zato bisa abubuwa da suke gabatarwa. So amma ba za ka yi hukunci kan abin da baka gani ba ko baka shaida ba. Kuma duk magana idan ya zo maka, to kar ka saurara ɓangare ɗaya, yi ƙoƙari ka saurari both side din. To abin da ya tayar min da hankali, har an kai matakin da ita matar Malam Albanin, duk da wasu na ga suna yadawa cewa matarsa ce uwar gidansa, amma sun rabu da Albanin tun kafin Albanin ya rasu, amma ita ce uwar gidansa gaba ɗaya da ta haifa masa yara wajen tara, wato uwarsa Abdulrahman kenan. Ta fito, na ga bidiyon ta da minti 25 tana jawabin abubuwan da yake faruwa na rikicin da ke faruwa tsakanin ɗaliban Malam Albani da kuma iyalan gidan Malam Albani. Duk wani wanda ya ga wannan abin ya san abin ba zai masa daɗi ba. Muddan kai ahalus sunna ne, zaka ji abin ya dame ka. So da na ga abubuwan, na yi ta ƙoƙari sai na nemi, don ban san abin zai kai ga haka ba, don Sheikh Abdulrafi, ɗaya daga cikin jagororin Darul Hadis, ya kira ni. To ban san da abin ba har muka gama waya ban mai maganan ba, saboda sai bayan mun gama wayar ne sai na ga kuma abin na yawo. So shi Abdurrafi ya kira ni dangane da wani karatu ne na Sheikh Albani, sai turo mu wani bidiyo da yake cikamakon karatun nasa ne da na yi tsokaci a kai game da wani karatu da ake yada wai Albani ya ce wai Kiristoci za su shiga aljanna. Sai ne magana a kai, ne sharhi cewa ba haka Albani yake nufi ba. Sai Sheikh Abdulrafi sai kira ni, sai mun ƙara jawabi, ya kuma turo mu wasu bidiyoyi na Albani. Shi wannan Sheikh Abdulrafi tun Albani na raye ya danka mai wasu jagoranci, yana ɗaya daga cikin trustee na da'awar Sheikh Albani Zaria. Yana yawan zuwa Abuja, muna yawan haɗuwa da shi a nan Abuja. So da na ga abubuwan sun ɗan yadu, sai abin ya sake damuna, sai na ɗaga waya sai na kira Sheikh Muhammad Awwal Mai Shago, ɗaya daga cikin ɗaliban Albani wanda ya kai shekara 30 yana wajen 30 yana karatu gaban Albani, ɗaya daga cikin ɗalibansa ne da ya rena. Mun daɗe shi ma muna waya da shi, a inda ya nuna min cewa kusan matsalan da zan ce ya fi ƙarfinsu ne, ta yadda za a samu sulhu da daidaito. To har ma dai ya ban shawara kan cewa kamar yadda suka zura wa abin ido, ni ma in zura masa ido kawai. So amma ni magana nake so in yi a nan shine, a mutanen da suke yawan maganganu a social media su daina yin hukunci kawai da abin da suka gani, su yi ƙoƙari su diddigin abu kafin su yi magana a kai. Sannan shi makaranta ta Albani, kamar yadda hatta a karatukansa ya bayyana, kasusuwansa ya bayyana cewa makaranta ba ta cikin gado, wakafi ya yi. To duk abin da kuma aka ce kai wakafi, to magada ba sa tasowa su ci a ba su, ko sun taso ba za a ba su ba, to da wakafi ne. Kuma wakafin ya yi ta ne don da'awarsa, don kuma ginawa da'awarsa da kuma manufa irin tashi, wanda kuma ya rage wa ɗaliban nasa ƙoƙarin kuma su gina manufar tasa, su kuma tsaya akan manufar da amanar da ya bari na Darul Hadisi din, na su tsaya kan tafarkin kasu sauka. To wannan shi yake nuna cewa wakafin zai tafi daidai kenan. Kun bayyana abin da kyau? Idan mutum ya yi wakafin abu don gina da'awarsa, to kar kuma a yarda a sauka daga wa tafarkin da'awar, muddan ba kuskure ba ne. Haka abu na biyu kuma, Wa'annan maganganu da suke ta fita a social media, inda son samu ne shugabannin Darul Hadisi ko da kuwa sun fi wa'annan iyalan na Albani gaskiya, to da sai su yi amfani da dattako wajen ganin sun yi tackling ɗin matsalan kar tafi social media. Ko da kuɗi ne a basu, dan ba a rasa abin da za a basu ba, ko ba haka ba? Dan dai asirin Malam Albani da mutuncinsa yawa ya rufu, duk da mutuncinsa yana nan but amma wannan wata ƙofa ne aka buɗe ta masharranta su shigo su yi wasu abubuwa wa da'awar sunna ma, ba wa Albani gaba ɗaya ba. Haka ni na ba da shawara, wayannan matsaloli duk da ba mu sanya suke faru baya, ba mu san ƙoƙarin da suke yi ba a ƙasa, wallahu ta'ala a'lam, wannan su Allah ne shaida. Amma mu abin da na fahimta, da duk wani abin da za a yi, ko na kuɗi ne a yi, inda ita a cikin magana tana magana suna buƙatar 500,000 ne saboda matsalar da yarinyar ta shiga, yan wannan sun shiga sun mata abubuwa a kasuwancin ta, kuɗin mutane ya tafi. Misali, in dan kuɗin ne sai a ce kawai mun baku saboda alfarman wa, ko da ma bai bar makarantan ba, mu ɗaliban shi ya cancanta muku wannan alfarma. Ko kun fahimci abin da kyau? Ni ana fahimta fa kenan. San in akwai kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya, amma ana fahimta ne saboda ka san ni ina da kyakkyawan fahimta da mutanen Darul Hadisi ba. An fahimci abin da kyau? Saboda na shiga Zaria wata shekara, na je har makarantar Albanin, har masallacin shi, har gidan tibinsa, na yi wa'azi. Na je har makarantarsa, har library ɗinsa ma, har ma aka je ɗauko ki za a buɗe min in shiga in ga takardu library sa, sai ki mai kidin baya kusa. Har ajujuwan na shiga na gani, da tare da Dr. Asgar. Asgar mutumin kirki ne bisa zaton da nake masa kyakkyawa. Dr. Asgar mutumin kirki ne. Zuwan da ya mu'amala da Asgar ya san mutumin kirki ne, kuma muna kyautata musu zato. Sai dai kawai jan hankali da shawarar da muke bayarwa, irin wa'ina abubuwan in sun taso, in ma ta kuɗi ce, ko ku dubi alfarman Sheikh Albani da abubuwan da za su fito, wallahi ko miliyan 10 ne ko ba su wuce a wuce wajen. Kawai dai alfarmar ta malam ta karu. Kun fahimci abin da kyau? In ba haka ba, wannan abin ya isa ya kawo matsala ya rusa da'awar, ya isa ya kawo matsala ya rusa da'awar. To su haka wannan shine shawarar da nake bayarwa. Sannan kuma ɗayan ɓangaren su kuma iyalan Albani, idan akwai wani abin da suke ganin an musu ba daidai ba, ina musu nasiha da su ji tsoron Allah. Duk abin da Albani ya samu, ya same shi ne ba tare da taimakon kowa ba sai wajen Allah, sai taimakon Allah. Shi ma ba uban shi ba ne ya mutu ya ban masa. An bayyanta struggling nasa ne ko? To da abin da ya shafi wannan duk ku ci gaba da struggling. In kun ji tsoron Allah, Allah zai taimake ku. Wannan ita ce ka'ida. Kun bayyanta abin da kyau? Ni mahaifinmu kowa ya san shi, da'awar da yake Abuja kowa ya san shi. Ba ma Abuja ba, duk lokacin da ake amfani da CD cassette, kowa ya san Sheikh Alkasim Abdulrashid. Wa'azuzzukansa sun shiga ko'ina. Amma ya mutu bai ban mana ko naira 5 ba, ko sisi da abin da za mu gada babu. Ya mutu ko mota hawa bai da shi. Abin da aka san dai ya bari, zan iya cewa shine a aljihunsa an tsinci ₦100 a sadda za a yi masa wankan gawa, ₦100. Amma ba wani abin da ya bari na kadara. Amma na yi imani da cewa wanda ya bi tafarkinsa ba zai tozarta ba. To kuma ga shi ɗin, mu da muka bi tafarkin ba mu tozartan ba. Kuma duk wani abin da ake tunani za a mallaka, alhamdulillah, da ni'imar Allah mun mallaki abin da shi bai mallaka ba ma. Bai mallaka ba shi har ya bar duniya, bai mallaki abin da mu muka mallaka ba. Kaga kenan ba shi ya ba mana ba, Allah ne ya kawo, kuma Allah shi ke azantawa. Da muna ba shawara su tsaya su ji tsoron Allah, su ci gaba da tsaya kan tafarkin malam, kar su sa ido kan wannan abin. Wallahi in sun bi tafarkinsa, Allah zai kawo musu ɗauki ta yadda ba sa tsammani. Amma wallahi in ba ku bi tafarkinsa ba, na rantse da Allah, ko za a ɗauki Darul Hadis ɗin gaba ɗaya a yi mata kuɗi a siyar a baku kuɗin, wala sai kun tozarta. Shi ne kawai nasiha da nake musu. Su ci gaba da haƙuri, kar su damu da duk wani abu. In Allah ya nufa za ka zama, za ka zama. Wadda haka wannan ita ce ka'idar da nake fara.
Su kuma Darul Hadis su yi amfani da dattako wajen ganin sun yi amfani da hikimomi ta ilimi da shekaru wajen ganin matsaloli irin wannan in sun taso wanda zai ba wa da'awar matsala da gidan malam ɗin, ko su yi ƙoƙarin takulin nata kafin ta fita social media. In ta kuɗi ce kawai a ba su a wuce wajen, ba shikenan ba? Na ai ba za a rasa kuɗin da za a ba su ba. Misali, in dan kuɗi ne matsala, sai a ba su, shikenan, a wuce wajen kawai, shikenan. Sauran kuma al'amarin sai su sai Ubangiji, ko ba haka ba? Amma dai mu shawarar da muke bayarwa kenan. Amma gaskiya a fahimta ta, kiman Malam Albani ta wuce a zo ana wannan gantalin a social media, ana wannan tereren a social media. Kimarsa ta wuce haka. To saboda haka wannan ita ce shawarar da nake bayarwa. Iyalansa, Allah ya sa saƙon da ya je gare su, ku koma ga Allah. Su kuma su yi amfani da duk dabara, su yi ƙoƙari idan har abubuwa ne na bukatan tallafi, ko Albani bai bayar ba, ko hakki ne ku taimaka musu, ko Albani bai ba komai ba, hakki ne a matsayin ku na ɗalibansa da kuka amfana da iliminsa, wallahi ku taimaka wa iyalan malam. Wannan shine sako na. Kaga kowane ɓangare ni na aika wa sako, ina fata dai wannan saƙon yayi. Allah ta'ala ya mana tabati, ya kuma jikan Malam Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya karɓi shahadarsa.
Roƙo Allah subhanahu wa Guda biyu iyalan marigayi Malam Albani, Allah ya ji kansa da rahama, su san menene waƙafi, kada wato su ci amanan mahaifinsu. Hakanan su ma ɗalibansa su san menene waƙafi, ya ake sauke nauyin waƙafi, su sauke wannan amana ta waƙafi. Dattijan malamai na sunna da ke tsakani su shiga tsakani domin kawo gyara da daidaito a tsakani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Malam Albani, ya kare masa mutuncinsa da na iyalansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukansa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.